Za mu yi a cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kuɗin ba ne, akwai albarkan Allah ya ɗebe. In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai dawo da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji daɗi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saban Allah, Allah bai jarrabe ta ba. Mutanen Annabi Lutu luwadi kadai suka yi, luwadi suka yi. Wa Lutan idh qala liqaumihi ata'duna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Wallahi akan luwadi Allah ya dirkake su, ba a luwadi a yanzu. Mutanen Annabi Shu'aibu tauye mudu kawai suka yi, awu suke suka tauye, akan wannan Allah ya halakar da su. Ba a tauye mudu a yanzu. Mutanen Annabi Saleh dabba suka kashe, akan taguwa Allah ya halakar da su. A yau ana kashe innocent mutane, kuma Allah ba zai jarrabe mu ba. Duk laifin da aka yi wa Allah ɗaya ɗaya ke halakar da al'umma. Yau duk laifin mun hana muna yin su. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu babu yin sa a tarihin duniya, kuma Allah ba zai jarrabe mu ba. Har muna da ta akwai ɗan adam da zai cire mu ba mu koma zuwa ga Allah ba? Ba za mu duba abin da muke mu gyara ba? Wani ɗan adam zai iya cire mu a cikin abin da Allah ya samu? Muna luwaɗi, an halakar da al'umma akan luwaɗi. Ana zina, Allah ya halakar da wasu akan zina. Akan taguwa dabba aka kashe, aka zalunce ta, akan da Allah ya halakar da mutanen Annabi Saleh. Mutane nawa ne ba su ji ba, ba su gani ba, aka halakar da su. Allah ba zai jarabe mu ba? Mutanen Annabi Shu'aibu mudu suka tauye, Allah ya halakar da su. Wane mudu ne ba a tauyewa? Duk laifin da aka yi wa Allah mun haɗa total muna yi, har muna yin laifin da a tarihin duniya Qur'ani bai ce mana wata al'umma ta taɓa yi wa Allah sabon Allah ba. A cikin yanzu a tarihin duniya ba a taɓa ba mu labarin al'umma da ke yanke ɓangaren jikin mutane ana sihiri ba. Ana sihiri, ana tsafi, yanzu ba ma yi. Allah bai ba mu labarin wata al'umma a duniya da namiji ke auren namiji ba, sai dai a ce sun yi luwaɗi. Yanzu ana yi, aure ake ɗaurawa, har a Najeriya an yi auren. Allah bai ba mu labarin mace ta auri mace ba. A yanzu ba a gay marriage ne? Ba ma jin masu gay marriage ce za su zo House of Reps da Senate sai an ba su dama sun ci gaba da yi. Qur'ani bai gaya ba don al'umma ta yi wannan laifin ba. Duk sun Allah ya halakar da su. Me yasa muke zaton cewa in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu mafita? Wallahi ba za mu iya samun mafita ga kuncin rayuwa ba sai mun tuba zuwa ga Allah, saboda Allah cewa ya inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja situation din mutane wallahi sai sun canja da kansu. Idan muka canja, Allah bai canja. In ba mu canja ba, Allah ba zai canja ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana mutanen Fir'auna, ai Musa suka karyata, akan wannan Allah ya halaka su. Wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin wa naqsin min ath-thamarat. Allah ya ce muka dora musu fari da tauyewan 'ya'yan itatuwa. Saboda me? Saboda sun ƙi bin Musa alaihi salam. Mutanen Saba kawai sun kafirce wa ni'imar Allah ne, Allah ya ɗauke dukkan albarka. Suna cikin jin daɗi, su ko abinci ba sa saya, kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci a rayuwa, kowa na cikin ni'ima. Amma da suka saban Allah, duk albarkan Allah ya ɗebe, ya ɗauke musu lambunan da suke da shi, lambun apple, ya ɗauke lambun lemo, ya ɗauke lambun ayaba, duk kayan ni'ima. Allah ya ba su magarya ƴar ƙarama. Allah ya nuna musu kawai ba abun da ya ba su sai lambun kaya. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yamini wa shimal. Yace kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah ya ce fa a'radu fa arsalna alaihim saylan arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Yace zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Duk ni'imar Allah ya musu, Allah yake da suka kafirce sai muka cire ni'imar da suke ciki, muka sa su a cikin kuncin rayuwa. Saboda me? Saboda sun juya wa Allah baya. Idan za mu bi dokar Allah, ba abin da Allah ba zai mana ba. Amma ba zai yi mu a cikin al'umma ana luwaɗi, ana zina, ana yanka innocent mutane, ana cin amanar mutane, ana sihiri, ana tsafi, kuma a cikin wannan al'umma mu ɗauka wai Allah subhanahu wataala dole ya ba mu abin da muke so. Maimakon mu tuba mu koma zuwa ga Allah mu gyara, sai muka tsaya muna tunanin wai sai ƴan uwanmu ƴan adam sun gyara mana. Dan adam baya iya tunkuɗe wa kansa cuta, ba zai tunkuɗe maka. Dan adam kowa ta kansa yake ji. Waɗannan al'amura da muke ciki suna buƙatar mu yi wa kanmu wa'azi ne, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa ala innahum humul mufsiduna, lalle su ɗin nan masu barna ne. Ala wannan harafi ne malamai sukan kira shi litanbih wa tawkid, karfafawa Allah yayi a gaya musu su munafikai humul mufsiduna. Ala tawkidi ne. Bayan nan ya ce innahum, inna ma tawkidi ne.
Hum ɗin ya ƙara maimaita hum, wannan kuma asalin damirul fasl ne, aka maimaita hum sau biyu. Ala innahum humul mufsiduna, taukidi uku Allah yayi. Lalle babu kokonto su ɗin nan munafukai masu barna ne, ba masu gyara ba ne. Allah ya ce a gaya musu, walakin la yashuruna, sai dai ba su sani ba. Wanda yake gaya mana ba duk abin da mutum ya faɗa da bakinsa yake zama gaskiya ba, tunda sun yi sabon.